Dean Marshall kashi na 5. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Dean Marshall kashi na 4 mun tsaya ne a inda Abbas ya zo gidan su Naj har yayi ƙoƙarin janyo rigarta ta yage, yayin da sojojin Dean Marshall suka fitar da shi bayan ya sha mari daga gurin mamarta da ƙawarta da ita. Ku biyo mu don cinya za ta kaya. Rungume ta Hanifa ta yi, idanuwanta zuciyarta na ta farfasa, ta zare gyalen jikinta ta yafa wa Naj a jiki. Ta ja ta a hankali za su shiga cikin gidan. Ummanta da idanuwanta suka yi jajir, zuciyarta na mace wani irin tsananin nauyi, don ba ta buƙatar tabbaci, ta san auren Naj ya sake rushewa kenan. Da nauyin murya ta ce, "Ku yi can gidan Hanifa, kada ki shiga nan da ita, akwai mutane za su fahimci abin da ya faru, kuma komai zai iya faruwa saboda wannan abin da ya faru. Yanzu ku je can kawai, tana buƙatar kaɗaici, ni ma ina buƙatar natsuwa." Kallon Umma Hanifa ta yi cike da damuwa ta ce, "Umma kefa, ran dattijo ya ɓaci, kada cikin mutane ya yi miki faɗa. Ba komai, ku je kawai." Juyawa ta yi ta shige, don ko kallon Naj ta kasa saboda tsananin baƙin cikin halin da Naj take ciki. Sake rufe ta Hanifa ta yi, ta ja ta suka fice. Tana gani waje kowa ya raɓe yana kallon sojojin Dean Marshall suka ja Abbas ɗin daga cikin gate na biyu, suka yi masa wani irin mugun duka, sai gashi yana ikon ceton kai dan azaba. Gashi mai gidan nasu tuni ya shige abinsa, bare ya ce su bar shi haka, don haka suka yi masa iyayensu. Sai da aka je da gudu aka sanar da dattijo, ya fito cikin tsananin tashin hankali, har yana mugun tuntuɓe zai kife, ya ceci Abbas ɗin, wanda bakar zuciyarsa bata sa yayi nadamar abin da yayi ba, sai ma kallon kawu da yayi da bakinsa faljini, cikin tsananin baƙin ciki ya ce, "Na ce ta sa amun wannan." Daga haka bai ƙara ba, ya juya ya faɗa motarsa yana dafa gefen cikinsa da ke masa mugun ciwo. Ya kasa jan motar saboda ko gani baya yi sosai. Dan take fuskarsa sai wani irin tashi kamar burodi. Dole jiki na rawa kawu ya kirawo Jamil ɗansa da ke cikin gida, ya zo ya kama mishi Abbas ɗin suka maida baya. Jamilin ya ja motar, kawun na gaba, suka nufi asibiti da Abbas ɗin. Don kuwa tuni ya kumbure, musamman bakinsa da ya baje. Tunda suka iso falon Hajja, kai tsaye na tsaki ta wuce, idanuwan ta jajir, ba ta buƙatan komai da kowa a yanzu, tunani kawai take so a barta ta yi. Don haka ya sa Hanifa bata bi ta ɗakin ba, ta zauna falo tare da sauke wata nauyar ajiyar zuciya, ranta a matuƙar jagula ita ma. Kallon ta Hajja ta yi ta ce, "Me yake faruwa na ganku haka? Lafiya kuwa?" Kai tsaye Hanifa ta faɗa mata abin da ya faru, tana ƙarawa da cewa dattijo shi laifin Umma ya gani. Umman ma tana can cikin tsananin damuwa, ko wannan karan dai an fasa auren Naj. Hajja sosai ita ma zancen yayi mummunan ɓata ranta, ta ce, "Ina yi wa Najma addu'ar alkhairi akan aurenta a duk sallata, don haka ina ga hakan shine mafi alkhairi gare ta. Allah ya kawo mata mijin da ya fisa." Amin, Hanifa ta ce, jiki a matuƙar sanyaye, idanuwanta sai cikowa suke yi da hawaye, tana maidawa saboda Allah ya sani ba ta son Abbas da Naj. To amma kuma da aka fara hidimar bikin nan, ba za ta ji daɗin wargajewar auren Naj ɗin ba a karo na maimaici da yawa haka. Har dare Naj na kwance a ɗaki, idanuwan ta rufe kamar mai bacci, sai dai ba baccin take ba, dan babu ta yadda za ta iya yin bacci. Duk cikin auren-auren da ake fasawa, babu wanda ya fasu ta hanya mafi muni irin wannan. Har dare babu mai daɗin rai a cikinsu a nan gidan su Hanifan. Abu komawa yayi kamar na zaman makoki, don kuwa murna da farin ciki sun koma damuwa da baƙin ciki. Amma dai lokacin ba su san menene zai faru goben ba, yiwuwar auren ko kuwa. Hajjara ta kira Umma ta ɗan mata maganganun kwantar da hankali tare da sake tunatar da ita ɗaukan ƙaddara mai kyau da saɓanin hakan yana daga cikin zama cikakken mumini mai imani. Don haka kada ta damu sosai, ta yi addu'a kafin safen Allah ya sa su ji alkhairi, idan fasawar ce alkhairi, idan kuma yin auren. Cikin rauni da tsananin damuwa Umma ta ce, "Na yadda da ƙaddara Hajjo, amma ta yaya dattijo zai lalata rayuwarta ta hanyar aura mata wani cikin fushi? Idan ikirarinsa ya zama gaskiya, rayuwarta za ta iya lalacewa. A ƙarshe dai auren da aka dage da sai ta yin a yi shi kuma bai yi rana ba kenan. Insha Allah rayuwar Najima ba za ta lalace ba, Alfa ba zai bari a lalata rayuwar Najima ba. Zan yi magana da shi, idan har sun fasa auren a haƙura, Allah zai kawo mata wani." Sai a lokacin Anta Amina da ke ɗakin Naj da babu mutane tare da Umma ta ji abin da ya faru, hankalinta ya yi mummunan tashi. Cikin damuwa da ɗan tsoro ta kalli idanuwan Umman da ke son cikowa da hawaye, a raunana ta ce, "Umma, don Allah kada ki yi kuka, wannan jarabawa ce Allah ke wa Najma, insha Allah za ta cinye." Sauke kai Umma ta yi tana girgizawa a hankali, cikin tsananin baƙin ciki da damuwa ta ce, "Wannan jarabawa ta ce nima, saboda ina cikin wani hali na tsananin baƙin ciki da damuwar rashin auren Naj. Dada ba za ta ƙara bari da sharuwa a gidan nan ba cikin kwanciyar hankali. Ga dattijo yana rantsuwar aurar da ita.
Ga duk wanda ya samu wannan karan. Ta yaya zan iya kwantar da hankalina da hakan? Zama Anti Amina ta yi, ita ma tana rabka tagumi cikin tashin hankali da tsoro. Ta ɓangare ɗaya tana addu'ar Allah ya sa kada Abbas ɗin ya fasa, saboda duk halinsa gwara shi an san shi, idan ya fasa ba a san wa Dattijo zai aura wa Najin ba. Tunda ya yi rantsuwa, to tabbas kowa ya samu zai iya ɗaura mata. Don haka ita dai a nata gwara Abbas ɗin dai ko yaya ne. Ta ɓangaren Dad Alfa, Hajji ta kira sa ya zo, ta yi masa bayanin komai, ta ɗora da cewa auren wannan yaro ga yarinya mara hayaniya da natsuwa kamar Naj san bai yi ba, kuma hakan ya nuna babu da'ar sanin darajar mace da ta aure a tare da shi. Don haka idan ma su basu fasa ɗin ba, ka yi magana dattijo a haƙura a fasa bashi auren. Shiru Dad Alfa ya yi yana nazarin maganar wadda ta sosa ransa matuƙa, shi ma saboda yana jin Naj tamkar Hanifa. Don haka aure kam ko su Abbas basu janye ba, babu shi. Don idan har zai iya yaga mata rigar mutunci haka a cikin gidan iyayenta tun kafin aure, bayan auren al'amarin ba zai yi kyau da daɗin ji ba. Don haka take yanke shawarar neman dattijo tun daren su yi magana. Hajjama ta ce, idan ka aika kiransa za ku yi magana, ka kira ni, ni ma zan yi masa magana, don kada ya ƙarfafa abin, saboda hankalin Fatima Umman Najma din ya tashi matuƙa da hukuncin da zai yanki. A asibiti suka sai kama kaman zancen ban haƙuri suke yi wa mahaifiyar Abbas da ƙanin babansa don mahaifinsa ya rasu. Yana ba su haƙuri da ba su tabbacin bayan ɗaurin auren gobe za a zauna a yi magana. Hajiyan Abbas da ranta ya gama mummunan ɓaci ganin yadda ko kamannin ɗanta ya sauya lokaci guda. Take ta rufe ido ta ce, wallahi tallahi ko 'yar gwal ce na ɗanta ba zai aure ta ba. Kuma ba za su yadda ba sai sun yi shari'a da su dattijan akan wannan dukan da aka yi wa Abbas, don kuwa za ta saki dukiya iya dukiya sai an hukunta su. Kawu na jin haka wani irin kululin bakin ciki ya tsaya masa a zuciya, ba don karar da ta ce ba, sai don fasa auren da aka yi, wanda dama jikinsa ya basa za a yi hakan. Dan ne bakin cikinsa ya yi, ya so kanin mahaifin Abbas din ya bashi dama su yi magana ta maza da maza a fahimci juna, idan ya so bayan an ɗaura auren a yi maganar wannan, amma sam shi ma abin bai masa ba a ce an yi wa ango duka a gidansu amarya. Wannan al'amarin babba ne. Kallon dattijo Alhajin yayi a natse ya ce, Alhaji Ibrahim, ka tafi kawai, maganar nan ba za ta yi yanzu ba saboda halin da shi Abbas ɗin yake ciki. Maganar auren kuma a goban dai gaskiya ba zai yiwu ba, sai dai ko kila gaba. Shiru dattijo ya zuciyarsa na kuna da tarin bakin ciki. Shikenan kullum cikin gayyata yake, yana tara mutane ana fasa aure, har sai ya kai ya gayyata ba a zo ba. To an yi na ƙarshe da yardar Allah. Juyawa suka yi suka fice daga asibitin, suka tare a Daidaita Sahu suka shiga, babu mai cewa kala daga shi har Jamilu, wanda shi ma fasa auren bai masa daɗi ba, saboda bai ga abin fasa auren ba idan an zauna an yi magana. Amma sun ɗauki zafi har suna maganar ƙara da shari'a, wanda zai ce dan ba su san a ina aka yi dukan ba ne da ba za su ma fara kawo maganar ƙara da shari'ar ba, don kuwa yana sa ran sojojin Marshal ne suka yi dukan, ba ma na Alhaji Alfan ba, bare a ce da sauƙi. Ko da suka iso gida sai da dattijo suka yi sallar isha a masallaci kafin ya shiga gida da ke damkar da hayaniyar ɗan biki da suka zazzo. A hakan ma da yawa zuri'arsu wasu ba su zo ba saboda sun sha zuwa bikin nan ana fasawa, shi yasa ba kowa ne ya samu zuwa ba. Gurin da ya aika Jamilu ya ce ya kira ta saboda zancen ba zai yiwu a cikin gidan ba da yake da mutane ta ko'ina. Dada da ke zaune tana shan rediyonta cikin kwanciyar hankali ta kalli Jamilu da ya faɗa mata cewa dattijo na son magana da ita. Ta kalli fuskarsa tsaf, ta ga ba wata annashuwa jikinta. Jikinta ya bata ba lafiya ba, Allah ya sa ba abin da ya saba faruwa ba ne. Ta kashe rediyonta tare da miƙewa da hijabinta da ke jikinta ta nufi ƙofa. Tana tafiya a hankali irin na tsofin da kafafunsu ba su cika wata isasshiyar lafiya ba. Ta nufi waje ba tare da kowa ya san ta fitan ba. Daci da jake tsaye yana jiran isowarta, kiran Alhaji Alfa ya shigo wayarsa. Dama shi ma gurin nashi suka nufa a yi maganar ga baki ɗaya. Don haka Dada na ƙarasowa ya ce, Dada, mu je can gurin Alhaji Alfa a yi maganar saboda akwai mutane a nan ɗin. Yana ciki yana jiran mu. Dada na jin haka tun ba su ƙarasa ba take cewa, Ibrahim, maganar auren nan ce babu ko? Shiru ya yi zuciyarsa a dagule, bai amsa ba har sai da suka isa cikin babban falon gidan na baƙi suka zauna. Dama Alfa na falon shi da Hajji suna jiran isowarsu. Cikin girmamawa Alfa ya kalli Dada bayan sun zauna a mutunce ce, Dada, barka da zuwa, an sa ki fitowar dare ko? Sannu da ƙoƙari. Ba dole na fito ba Alhaji Alfa, tunda dai haka Allah ya rubuto da ni. Na tsufa lafiya da 'ya'yana, amma matsalar jikoki na neman saka min ciwon damuwa. Gaisawa suka yi da Hajjo tana sake mata sannu da hayaniyar taron jama'a, kafin shi ma dattijo ya gaida Hajjan ya mai da kallonsa kan Alhaji Alfa Damuwarsa na bayyanuwa ga baki ɗaya, ya fara magana da cewa, Alhaji Alfa, duk da ban san dalilin ka na san magana da ni ba, a daren nan ni ina ɗauke da magana mai girma da zan fara faɗa maka akan ɗaurin auren gobe. Ban san menene takamaimai abin da ya faru a ɗazun ba, amma dai a yadda na samu bayani daga bayan nan shine Najma da mahaifiyarta sun taru sun yi wa yaron nan Abbas wulakanci. Haka ma sojojin Jalaluddin suka yi masa duka, yanzu haka yana asibiti a kwance. A taƙaice dai iyayen yaron nan sun fasa auren nan. Na so su fahimce ni mu tsaya a yi maganar fahimta, amma ita mahaifiyar yaron ta ɗauki zafi sosai. Ƙarshe dai ƙanin mahaifin nasa Alhaji Abubakar ya ce a yi haƙuri da maganar auren nan yanzu, bai sani ba wai ko nan gaba, wanda ni na san babu wata gaba, don ko ba za su taɓa dawowa ba. Don haka ƙarshen maganar zancen aure babu shi, ya fasu. Ba maganar ɗaura auren gobe da Abbas. Shiru dukkaninsu suka yi, gurin ya ɗauki tsit na wasu mintuna. Kowa zuciyarsa ba daɗi, musamman shi dattijo da tasa zuciyar ƙuna take tana ɗaci. Sauke kai da Dada ta yi tare da fashewa da kukan da baya fita sosai ta ce, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan jarabawa na da nauyi, ya Allah ka ba mu ikon cinyewa. Allah ya sa Fatima da Najma su san kansu suke cutarwa tare da mu ga baki ɗaya da Allah ya ɗaura mana nauyinsa a kanmu. Kar ki ce haka Dada, saboda hakan su ma ba laifinsu ba ne, musamman Fatima za ta fi kowa farin cikin ganin ‘yarta ta yi aure. Don haka ba za ta rusa auren ‘yarta da gangan ba, musamman da aka kawo wannan gabar ta aure kawai ake jiran ɗaurawa gobe. Hajja ce mai baiwa Dada haƙuri da wannan kalaman. Shi dai dattijo shiru yayi, ya kasa cewa komai saboda tunanin shawarar abin yi goben. Gyaran murya Alhaji Alfa yayi tare da tattaro nutsuwa ya ce, Dada, haƙuri da aka saba da tawakkali shi za a sake ɗauka, saboda shi ma Abbas ɗin Allah bai yi shi ne mijinta ba, wanda a haƙiƙanin gaskiya har da wasu halayyansa da na samu labari yanzu yasa sai dai kawai mu ce Allah ya zaɓa mata mafi alkhairi. Sai maganar ita ce ko kuma mahaifiyarta suka lalata auren, wannan duk ba shine abin damuwa ba, kawai dai Allah ne bai ce ya zama mijinta ba, don haka don Allah a yi haƙuri a ɗauki hakan kawai a matsayin wata jarabawar. Sai maganar taron jama'an da aka gayyato na nesa da na kusa na ɗaurin auren gobe, sai a sanar da cewa an ɗaga auren, a bawa jama'a haƙuri. Sai a lokacin dattijo ya buɗe baki yana ɗagowa daga saukar da kanshi ɗin da ya tun ɗazun ya ce, maganar taron gobe insha Allahu za ya ɗaurin auren, tunda Allah bai kaddari an yi da shi wanda aka tsara da shi ba, na yanke goben zan ɗaura mata aure da Mubarak, saboda tun farko ma hakan ya kamata mu yi, tunda auren na waje bai samu ba sai a yi na zumunci a rufa wa kai asiri. Dama shine ƙarin abin da yasa na ce zan neme ka a daren nan na sanar da kai hukuncin da na yanke, saboda ko ta ɓangaren ka idan aka yi dubi da irin manyan jama'ar ƙasar nan da za su zo ɗaurin auren goben domin ka, idan aka ce an fasa ba za su ji daɗi ba. Don haka wannan shine nawa hukuncin. Share hawaye da ta yi tana cewa, wannan hukuncin ya yi, gwara a yi da na gidan, Allah ya sanya wa abin albarka. Cike da bayyanar da damuwa Hajja ta ce, Mubarak yaushe aka yi aurensa da za a kuma ɗaura masa wani auren? Ina ce iyakacinsa wata 7 ne da auren, haka ma na jima ɗin gabaki ɗaya bai kamata a yi mata aure irin wannan ba, dan ba laifinta ba ne, ita ma tana son ta yi auren amma ba ta haka ba. Numfashi da cizo ya sauke ya ce, Mubarak ne mai aikin yi, mai ɗan girma a cikin mazan gidan, kuma tun da kamawa ta yi haka zai haɗa su su biyun da matar shi ya riƙe. Amma kam da yardar Allah Najima ta gama zama tana kore mazan aurenta, rantsuwa ce a kaina da alkawarin da na mata daga ita har mahaifiyarta. Akan wannan karan insha Allahu wallahi na tara jama'a aka fasa auren, ba zan bari a yi a banza ba, zan aura mata duk wanda ya samu da wannan rantsuwar a kaina. Amma suka taru suka shure magana ta, don haka auren Najima gobe da yardar Allah ba fashi za a daura. Cikin sanyin murya saboda jikinta da ya gama mutuwa ga baki ɗaya da al'amarin, Dada ta ce, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, amma dai ba na son a yi abin da zai kuma kawo matsala idan aka fita wannan. Don haka daga waya ka kira Mubarak a fara sanar da shi zancen, a ji ta bakinsa, kada a zo a yi abin da zai janyo wata fitinar. Zallar ɓacin rai ne da takaici suka danni zuciyar Hajjo, a ce yarinya kamar Naj ana shirin yi mata auren wulakancin da sai an kira Mubarak an tambaye shi, bayan kowa ya san cewa zai yi baya so, tunda duka duka yaushe aka yi auren shi da matar shi wadda take yarinya ce kankanuwa sosai. Bayan cin zarafi da tozarci, babu abin da kishi ba zai sa ta yi wa Najima ba, saboda yadda take mace mai tsananin kamewa da sanin kima da darajar kanta. Cikin bayyanar da ɓacin ranta a fili ta ce, ba sai an kira Mubarak ba, Alfa biya wa Jalaluddin sadakinta a ɗaura auren da shi gobe. Cikin sauke numfashi Alhaji Alfa ya kalli Hajjan Wadda kowa ya san ranta ya riga ya yi mummunan ɓaci akan lamarin. Shi kanshi Alhaji Alfan ransa ya ɓaci da hukuncin dattijan, sai dai kawai yana iya ƙoƙarinsa gurin dannewa ne saboda kada ya nuna isarsa da yawa bayan sun fisa iko da isa akan Najiman. Kuma shi ma da hukuncin da ya yi niyyar yankewa kenan na nema wa Marshal auren a maimakon Mubarak da suka ce, dan shi kuma aikin Mubarak ɗin ne bai yadda da shi ba, dan harka yake yi da 'yan siyasa. Sai kuma maganar Hanna da duk sun san da maganar ta da Jalal ɗin. Sai ga Hajja ta riga sa yanke hukuncin, don haka take ya mai da kallonsa kan dattijo da ya tsit yana soke kai saboda ganin ran Hajjo ya ɓaci sosai. Cikin girmamawa ya kalle ta zai yi magana ta ce, aurenta da Jalal zai kawo ƙarshen matsalar komai insha Allah. Tazarar shekarun ba komai bane tunda duka duka bai fi shekara 3 ba ta bashi, don haka wannan ba matsala bane. Wani kukan Dada ta kuma fashewa da shi tana cewa, ni kulu da me za mu saka muku ne? Koyaushe kuke bin mu da alkhairi. Tunda mahaifin yarinyar nan ya rasu ko zama gatanta, kuka gina ta akan kyakkyawar rayuwa, yanzu kuma gashi kun amince da ita a daidai lokacin da take cikin irin wannan tsaka mai wuyar. Ya Allah ya saka muku da mafificin alkhairinsa. Kuma maganar ko an ba wa Jalalu ko ba a bashi ba babu ta, don kuwa Alhaji Alfa kai ma mahaifinta ne, kai tsaye zaka iya cewa kawai ka zaɓa mata Jalalin a ɗaura da shi, kuma a yi hakan saboda ka isa in dai a kanta ne. Jinjina kai yayi yana kallon dattijan ya ce, to Ibrahim, me ka gani akan hakan? Jiki a mace dattijan ya girgiza kai yana saukewa, saboda shi wata irin kunya ma ce ta dabaibaye shi saboda irin ƙaunar da su Hajji suke ma Najma yasa ba za su iya bari a yi mata auren tozarci ba da ya dage akan sai yayi ɗin. Don haka kasa kallon Hajji ya kalli Alhaji Alfa ya ce, Allah ya sa haka shine alkhairi. Tashi Hajji ta yi ta fara ficewa kafin su ma suka fito. Da hankalinta kwance, murna fal cikin ranta tunda damuwarta bata kwana da ita ba. An kauda mata ita, don kuwa yanzu auren ya sauka inda babu halin fasawa bare ta shiga shakku. Shi dai dattijo duk ransa har lokacin a jagule yake, don haka babu wanda ya san da maganar sauyin auren akan sai goben tukunna.
To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin shin za a daura da Jalaluddin ɗin ko kuwa.